Na yi wata magana ita ma sai ban dariya, wai na ce aƙidar Rafida aƙida ce ta kafirci. Sai faɗo wata magana da take gwada ko kamar ba na gane abu, kamar ba da basira, wannan kamar ma shirme ne. Ya faɗe shi a cikin kusan minti 40 a zaman da bari in ɗan kunna mu ji a gurguje, in Allah ya yarda cajin ba zai ɗauke ba.
Za ka ga ya gwama su da alkhawarij, jahmiyya, wani wurin ka ga ya gwama su da murji'a, saboda wayannan ba san su da al'amari na shirka. Matsalolin da suka fada ciki, akwai matsalolin da suke menene khafiyya, da haka dole za ka ɗauke shi a wannan tsari ɗin ne, a wannan fikira. An gane ko? Sannan abu na gaba a ƙarƙashin nan shine a inda yake cewa wai ku lura, aƙidar Rafida kafirci ce. Za mu tuna ya faɗi wannan ko? Amma kuma a gaba sai yake cewa ka zamto rafidi musulmi ɗan bid'a ya fi ka zama ka zauna a matsayinka na kafiri. Kaga ya ce aƙidar rafida kafirci ce, sannan kuma ya ce ka zama musulmi ɗan rafidi ɗan bid'a. Wannan maganan akwai gwaranci a ciki, kuma akwai mana ba magana ba ce ta ilimi, ba magana ba ce ta ilimi. Ka ce wani aƙidan shi ta kafirci ce amma kuma musulmi. Wannan har yanzu ina ƙalubalantar su su yi mana bayani da dalilai na shari'a da wannan maganar za ta hau, cewa suna da aƙida ta kafirci amma kuma musulmai, ta yaya?
Munafukai su ma.
So wannan magana tasa ta ban dariya gaskiya sosai sosai, domin kamar ya gwada yayi shi da yake cewa ya san aƙida ta ya san aƙida, amma kuma wannan ɗan karatun 'yan sakandare, amma a ce ya bashi wai wahala, wannan gwaranci ne wai. Amsa shi ne babu gwaranci a ciki. Sifanta aiki daban, zartar da wannan sifar da hukunta mutum daban shi ma. Lokacin da muke magana muka ce aƙidar Rafida aƙida ce ta kafirci, sai muka ce ka zamto rafidi ɗan bida'a, rafidin da yake ɗan bida'a ya fi wanda yake kafiri, saboda ita kalmar kafircin za ka iya furta kalmar kafirci amma kuma hukuncin kafircin ba zai hau kanka ba. Wannan karatu ne wanda yake a fili. Aikin mutum a faɗe shi a ce aiki kaza kafirci ne, amma wanda ya aikin ba kafiri ba ne ba. Wani abu ne wanda yake sananne a wajen malamai. Ba duk wanda yake yin kafirci yake zamanto, ba duk wanda yake aikin kafirci hukuncin kafirci ɗin yake hawa kansa ba. Mutum zai yi wannan duk misalan da na kawo, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, duk na kakkai wannan misalan da maganganun sa ɗazu, kamar da yan uwa suke ji, cewa ga wasu sun zo sun yi mai sun aikata abin da yake na shirka ne, amma Ibn Taymiyyah ya ce ba za a ce da su me, ba za a kafirta su ba. Aikin da suka yi kafirci ne, amma su me kafircin bai hau kansu ba, saboda me? Saboda uzuri na jahilci, uzuri na rashin ilimi, uzuri na tawili, uzuri na malamai da suka ruɗe su. Duk wannan malamai sun yi wannan maganganun. Zan ƙoƙari in karanta masa daga maganganun Ibn Taymiyyah irin wannan yaran ya ji, sannan ka masa a malaman, tunda yana cewa ba ma ka malamai na wannan zamanin, shi yasa yau din nake dan bashi misalai daga maganganun malaman, nake bashi sample. To yanzu ma zan sake karanta masa daga Ibn Taymiyyah ji wannan maganganu, sannan kuma sai in dawo da shi, sai in kunna masa daga ɗaya daga cikin malaman da ya yarda da su, ya ji shi ma wannan batun daga bakinsa. Ga magana Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kafin karanta magana Ibn Taymiyyah, wannan magana da yake cewa wannan abun ko gwaranci ne ko waye da shauransu, yana cikin maganganun da kusan Sai da suka wasu ma ba zan faɗi wajen ba, amma akwai masu irin fahimtarsa da suke cewa jahilci ne ma ka faɗi haka. Naqulu bi anna al-qawla kufrun wa la nahkumu bi kufri al-qa'il. Suka ce fa itlaqu hadha jahlun sirf. Mu ce wannan me? Wannan jahilci, wannan magana kafirci ce, amma ba za mu ce wanda yayi kafiri ba ne ba. Suka ce wannan tataccen jahilci ne ma idan an yi haka. Amma bari mu ji magana daga Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lokacin da a cikin Talbis Iblis a juz'i na 5 shafi na 312, lokacin da yake yin ta'akkubi ga wanda suke kore ɗaukaka Allah subhanahu ta'ala, cewa ba za a ce la naqulu bi annahu laysa bi dakhil alam wala kharijihi, ba za mu faɗa haka ba. Ibn Taymiyyah sai ya ce wa ma'lumun anna hadha al-qawla kufrun, sananne ne cewa wannan magana kafirci ce, bi sarihil kitabi, da sarihin littafi, wa rasul, da kuma sarihin zancen manzon Allah. Wa kullu qawlin yastalzimu al-kufra, duk wani magana da take lazimta kafirci, fa huwa min azamil batil wad dalali, tana cikin mafi girman barna da bata. Bal wa kufrun, bari ma kafirci ne. Wa hadha lazimun li ha'ula'i luzuman la mahida anhu. Wannan ya lazimci waɗannan lazimtar da ba zai su kauce masa ba. Wa in kana minhum man la yahtadi ila hadha ad-dalali, ko da dai a cikin sa akwai wanda baya gane zuwa ga wannan batan, alladhi waqa'u fi, wanda suka fada ciki. Wa hadha al-kufru alladhi lazimahum, ko ba sa fahimtar wannan kafircin da ya lazimce su. Walau da ila zalik, da za su gane hakan, laraja an qaulihi, da sun dawo ko ya da daga faɗin sa. Wali hada, saboda haka ne, lam yuhkam bi kufri man yatakallamu bima huwa kufrun, ba za a kafirci, ba za a yi hukunci da kafircin wanda ya faɗi kalma ta kafirci ba, idza lam takum alayhi al-hujjatu al-balagiyya, in ya zamanto ba tsayar masa da hujja wadda ta isa gare shi ba. Idh qad la yakunu alima ma ja'a bihi rasul fi dhalik, zai yawa bai san abin da manzo Allah ya da shi akan wannan ba. Wa min ha'ula'i man qad yazunnu anna qawla hizbahu alaihi dalilun min kitabin aw sunna. A cikin sa akwai wanda yake da'awar cewa maganar ƙungiyarsa akwai wani dalili na littafi ko sunna, aw atharin an ba'd salaf, ko kuma akwai wani dalili daga magabata akan hakan. Fa idza Arafa anna hadha al-qawl alladhi yaqulunahu, in ya san cewa wannan maganar da yake faɗa, min annahu laysa fawqa al-arshi wala fawqa al-alam, lam yadulla alayhi al-kitab wala sunna wala qala ahad min salaf al-ummati wa a'immatiha al-qurun al-thalath al-fadila, bal nadaqu bi naqidi dhalika fa huwa ma'ruf fi mawdi'i, tabayyana lahum annahum dullalun mukhalifuna likitabillahi wa sunnati rasuli wa ijma'i al-mu'minin as-sabiqina. Wa man alima anna qawlahu mukhalifun lidhalika wattaba'ahu kafara kama kafarahum as-salaf wal a'imma. Kaga kenan ya bambanta tsakanin me cewa kafirci, a ce wannan zancen kafirci, da kuma zartar da wannan hukuncin akan mutum. Idan ka koma Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 11 shafi na 413, ya ce faqad tabayyana anna hadha al-qawla kufrun, ya bayyana wannan magana kafirci ce, walakin takfira qa'ili la yuhkamu bihi, sai dai kafirta wanda ya faɗa me ba za a yi hukunci da shi ba, hatta yakuna qad balagha min al-ilm ma taqumu bihi alayhi al-hujja, har ya zamanto me hujja ta tsaye a kansa, allati yakfuru tarikuha, wanda ibata za a kafirta shi. Kaga wannan Ibn Taymiyyah ne faɗi wannan. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa nan ma ya zo ina magana, ya ce amma takfiruhum wa takhliduhum fa fihi aidan lil ulama'i qawlan mashhurani wa ma riwayatan an Ahmad, wal qawlan fil khawarij wal mariqin min al haruriyyah wa rafidah wa nahwihim. والصحيح أن هذه الأقوال التي يقولونها التي يعلم أنها مخالفة لما جاء به الرسول كفر. Ibn Taymiyyah yake cewa amma kafirta su da dawamar da su, ya ce fa fi adal ulama'i qawlani mashhurani, ya ce malamai suna maganganu guda biyu sanannu, ruwaya ce kuma daga Imam Ahmad, ya ce wal qawlani fil khawarij wal mariqin al haruriyyah wa rafidah wa nahwi. Haka nan zance biyu ne a khawarij da mariqina da daga haruriyya wa rafida da kuma rafida wa nahwin da makamantansu. Yace was sahihu, abin da yake ingantacce, anna hadhihi al aqwal allati yaqulunaha, wannan zantukan da suke faɗa, allati yu'lam, wadda aka san, annaha mukhalifatun, cewa ta sabawa Ta saba da lima ja'a bi rasul, da abin da manzo Allah ya zo da shi, kufrun, wannan zantukan kafirci ce. Wa kadhalika af'aluhum, haka nan ayyukan su, allati hiya min jinsi af'al kuffari, na jinsin ayyukan kafirai, bil muslimina hiya kufrun aidan, nan ma ya ce kafirci ce. Yace wa qad zakartu dalail dhalika fi ghairi hadha al mawdi, mun faɗi dalilan wannan a gurare da ba nan ba. Lakin takfirul wahid al muayyan minhum, sai dai kafirta mutum a karan kansa a cikin su, wal hukmu bi takhlidi fi nari, da hukunci cewa zai dawoma a wuta, mawqufun ala thubut shurut at-takfiri wa intifa'i mawani'ihi. Dole sai an samu mai tawaffur shurut da intifa'ul mawani. Da haka kenan idan aka ce aiki kaza kafirci ne, zai zama mutum shi ne ba kafiri ba ne ba, aikin da yake kafirci ne, amma zartar da hukuncin kafircin dole sai an samu wannan. Wannan shine karatun da aka yi maka kake cewa gwaranci ne. Ga Ibn Taymiyyah yana sake maimaita maka shi, yake cewa fa inna nutlaqul qawla bi nusus al-wa'd wal wa'id wat takfir wat tafsiq wa la nahkumu li mu'ayyan bi dukhuli fi dhalika al-'am hatta yaquma fihi al-muqtada alladhi la ma'arid lahu. وقد بسطت هذه القاعدة في قاعدة التكفير، ولهذا لم يحكم النبي صلى الله عليه وسلم بكفر الذي قال إذا أنا مت فأحرقوني، har zuwa me ƙarshen maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa. A ƙarshe Ibn Taymiyyah yake cewa akwai wata magana muhimmiya. ولهذا, saboda aka la yukaffiru ulama'u, malamai ba sa kafirta man istahalla shay'an min al-muharramati, wanda ya halatta wani abu cikin abubuwan da suke haramun ne, li qurbi adi bil Islami, saboda bai jima da shiga musulunci ba, aw nashati bi badiyatin ba'idatin, fa inna hukm al kufri la yakunu illa ba'da bulughi risala, domin hukuncin kafircin bayewa sai saƙon ya je masa. Wa kathirin min haula, da yawa daga cikin wannan, qad la yakunu qad balagat nusus al mukhalifatu lima yarahu, ba zai mai yiwa nassoshin da suke saba abin da yake gani ko ya kudurce ba su isa gare shi ba. Wala ya'lamu anna rasul sallallahu alaihi wasallam ba'atha bidhalik, bu'itha bidhalik, bai san manzo Allah aiko shi da haka ba. Wa yutliqu anna hadha alqawla kufrun, kawai sai ya saki zance kan cewa wannan zancen mai kafirci ne. Wa yukaffiru man qamat alayhi alhujjatu allati yakfuru tarikuha duna ghairihi, sai a kafirta wanda hujja ta tsayu akan cewa in dai hujjar ta tsaya kansa, idan ya bari ya kafirta, wannan mai sai a kafirta shi, amma waninsa ba za a kafirta shi ba. Kenan wanda ya zamanto nassoshi ba su ishe shi ba, Taymiya yake cewa fa yutliqu anna hadha alqawla kufrun, shine za a ce wannan mai zancen kafirci ne. Ibn Taymiya yayi waɗannan maganganu a gurare daban-daban daban-daban, inda ya ishara zuwa ga waɗannan mas'aloli. Su da haka kenan wannan batun naka da kake cewa wai gwaranci ne, ba haka ba ne ba. A Minhajus Sunna, juz'i na 5, shafi na 239 zuwa 240, Ibn Taymiya yake cewa annal mutawil alladhi qasduhu mutaba'ati rasul la yakfuru, wanda yake da tawili wanda a kudircewarsa shine yana bin manzo Allah sallallahu alaihi, wannan ba zai kafirta ba. Bal wala yufassaq, ba za a ce fasiki ba ne ba. Idan shi da fa in yi shi da ya kuskure ke can, sai a ce mai la yukaffaru, ba za a kafirta shi ba, wala bal wala yufassaqu, ba za a fasikantar da shi ba. Wa za mashhurun inda nas fil masail amaliyya, wa amma masail aqdiyya fa kasiru nas kaffara al mukhti'ina fiha. Yace masalai na aqaid, da yawa daga cikin mutane sun kafirta waɗanda suka kuskure a ciki. Wa hadha al qawl, ya ce wannan maganar, la yu'rafu an adam min as-sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan, magana ce da ba a san sahabbai ko tabi'ai da suka yi ta wala an adam min a'immatul muslimin. Kafirta mutum saboda yayi kuskure a babin aqida, ya ce wannan ba a san shi daga wani cikin musulmai ba. Inna ma huwa fil asli min aqwal al bid'ah, asali magana shi ta yin biɗa, alladhina yaftadi'una bid'atin, wanda suke kirkiro biɗa, wa yukaffiruna man khalafahum, su kafirta wanda ya saba musu, kal khawarij wal mu'tazila wal jahmiyya. Wa ka dhalika fi kathir min atba'i al a'imma, ya ce wannan ya faru dai a wajen da yawa daga cikin mabiya na limamai, ka ba'da ashabi Malik wa Shafi wa Ahmad wa ghairi, kamar wasu daga cikin mabiya Malik da Shafi da Ahmad da wasu su. Wa qad yaslukuna fi takfir dhalik, fa minhum man yukaffiru ahl bid'ah mutlaqan, a cikin sa akwai wanda suke kafirta me in biɗa, kafirta mutlaqi, summa yaj'alu kulla man kharaja amma huwa alayhi min ahl biɗa, sannan sai ya ce duk wanda ya saba ra'ayinsa to dan biɗa ne. Wa hadha bi ainihi.